Bismillahirrahmanirrahim. Umaida kashi na ɗaya. Sauri take ta koma gida saboda mangariba ta gabato. To tana shiga gida ana fara kiran sallah, ɗaki ta shiga ta ajiye jakarta. Ta fito ɗakin mamanta ta shiga. Bayan ta gaida ita ta fito, ta yi alwala ta koma ɗakinta. Ba ta fito ba sai da aka yi sallar isha'a. A waje ta ga mamanta da babanta zaune. Bayan sun gaisa suka shiga hira. Sai ƙarfe 9 suka ci abinci, daga nan ta musu sallama. Sai da safe ta shirya ɗakinta. Karatun Alkur'ani ta fara yi. Bayan ta gama ta yi addu'a ta kwanta sai bacci. Washe gari da safe bayan ta yi sallar asuba, ta share tsakar gidan, ta gyara ɗakinta. Kana ta fito ta ɗebi ruwa sai da ta cika duka robobinsu kafin ta yi wanka. Ta yi shirin Islamiyya, tana fitowa ta ci karo da babanta da mamanta. Bayan sun gaisa, mama ta ce, "An fito?" Ta ce, "Eh mama." Ta ce, "To, kin ci abinci ne?" Ta ce, "Eh, na sha kunu kuma sauran nan na nan a kicin." Na tafi suka mata addu'a ta fita. A hanya ta haɗu da Sadiq, tana ganin shi ta sai tare da sakar mishi murmushi. Sai dai ƙaraso ta gaida shi kana suka ci gaba da tafiya. Suna hira har bakin Islamiyya ya raka ta, kana ya tafi. Nihal, please ka yi haƙuri. Wallahi ba zan faɗa ma kowa ba, amma ka ba ma Ajiya haƙuri please. Kallon ta ya ce, "Kina hauka in ba ta haƙuri?" Salon kawai ta ce, "Ni na miki matsala ne da ku mata kanku baya kawo wuta ko kaɗan. Kar ki ƙara bari na haɗa idon da ke ko da anya ne." Kuka ta sake ta ce, "Haba Nihal, me zan gaya wa iyayena?" Ya ce, "Wannan kuma ke kika sani." Wata matashiyar budurwa ce ta shigo, da ganinta ita ma 'yar aiki ce. Ta ce, "Ajiya na kiran ki." Hakan ya sa ta miƙe ta kwashe kuɗin da Nihal ya waso mata. Ta ɗauka ta kalle shi ta ce, "Wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Allah ya sa tsakanina kai. Allah ya sa tsakanina da kai." Taɓe baki tare da ɗaga kafaɗa ta juya ta fita. A falon ƙasa ta sami Ajiya ta duka har ƙasa tana kuka. Ajiya da ke tsaye bakin windo ta ce, "Ba na son ƙara ganin ki gaba ɗaya. Kin ji me na ce miki ko?" Da sauri ta ce, "Eh Ajiya, wallahi zan tafi. Ba ƙauyenmu ba sai kin ƙara jin labarina ba." Hajiya ta kalli direba ta ce, "Ta fara sauke ta gurin hospital. Ka kai ta gurin Doctor Azima." Cike da ladabi ya ce, "Okay ma." Kallon ma'aikatan ta yi ta ce, "Ku kuma ba na son wannan maganar ta fita ko da bakin gate ne, balantana har ta kai waje, kun ji me na ce muku?" Ko da sauri suka ce eh. Shigowar mai gidan ne ya saka su gaba ɗaya watsewa daga falon. Tare yake da wani matashin saurayi. Bayan ya zauna yaron ya gaida ta, ta amsa. Ba yabo ba fallasa. Hakan ya sa ya wuce sama abun shi. Mai gidan kuma ya ce, "Lafiya na ga tun saya a falo?" Ta ce, "Ba komai. Aiki zan saka su ne." Ya ce, "To ina Asabe ne? Ba ita ya kamata sa aiki ba?" Ta ce, "Eh, amma na ji ina son yi ne da kaina." Tana kai kenan ta miƙe ta bar falon. Nihal kan fita ta yi daga gidan gaba ɗaya. Yarinyar da aka kora kuma bayan direba ya sauke ta gurin Doctor Azima, ya yi tafiyarsa. Bayan sun gaisa da doctor ta ce, "Kar ki damu madam. Ta min bayanin komai, amma ke kina wani sakarci kika bari Nihal ya ta samu ciki bayan ke 'yar aikin gidan." Ta ce, "Wallahi ta fi ƙarfin yamin doctor." Doctor ta ce, "Wani lokacin ku masu aiki ba ku da wayo. Da dan masu gida ya fara sake muku sai ku ga kamar son ku yake." Ta ce, "Doctor please ka bar min cikina. Wallahi ina son kayana." Kuɗin da Nihal ya bata ta kwaso gaba ɗaya ta ce, "Doctor, don girman Allah na roke ka, kar ka cire min cikin nan. Na miki alƙawari ba zan ƙara ganina ba. Wallahi, amma ki bar min cikin nan. Ga kuɗina gaba ɗaya na baki please." Ta ƙarasa tana kuka. Hakan ya ba doctor ɗin tausayi sosai ta ce, "To shikenan, bar kukan haka, amma ki min alƙawari ba za ki ƙara dawo nan ba." Ta ce, "Eh wallahi ba zan ƙara zuwa ko garin ba." Doctor ta ce, "Kwashi kuɗinki ki tafi." Sai ta mata godiya ta fita. Bayan ta dawo Islamiyya, cire kayan ta ba kowa gidan. Ta san cewa iyayenta sun fita gona.
Hakan ya sa ta shirya ita ma ta wuce gonar. A hanya ta ji ana kira Humaida, juyawa ta ga Sadiq ne. Hakan ya sa ta tsaya ta ƙarasa har gonar, duka suka zauna suna hira cike da ƙaunar juna. Kallon ta Sadiq ya ce, "Kin san me?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Gona ta ne gaba ɗaya yanzu ba kasuwa. Hakan ya sa na shiga damuwa sosai. Ba na son abun da zai kawo min cikas a aurena da ke." Kasa ta yi ta zo da kanta ta ce, "In sha Allah ba abun da zai faru sai alkhairi." Ya ce, "Allah ya sa." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Humaida, ban hannunki na gani." Ba musu ta miƙo mishi wani abu hannu da aka yi da bead ya saka mata, ta mishi godiya. Suka ci gaba da labari. Har aka yi azahar kafin ya raka ta gida saboda shirin Islamiyya. To mun zo ga wannan ƙarshe na ɗaya kenan. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.